'Yan uwa, ba fa da wannan ya kamata mu shagala ba a halin yanzu. Saboda mu sani yanzu jahiliya da masu goya mata baya sun gama yaƙar mu da makami. Ina nufin an gama yaƙar mu da bindiga. Yanzu yaƙi ne wanda ake mana na fikira kuma ta ƙarƙashin ƙasa. Bai kamata mu shagaltu da cece-kuce a social media ba, domin wannan ɗaya ne daga cikin tasirin da makiya suka yi mana. Kuma aikinsu ne ke bayyana a tattare da mu duk lokacin da muka fito social media muna cece-kuce. Ta wannan hanyar ne kaɗai muke iya tabbatar musu da cewa lalle aikinsu na samun nasara kuma suna samun ci gaba. Amma ta ya za mu daƙile wannan? Shine idan mun kasance yadda jagoranmu yake so, idan mun yi abin da jagoranmu ke fatan da mu yi shi. Amma mu sani, musamman masu idirakin cikinmu, cewa shi fa al'amarin social media kowa da kowa na iya sa baki. Don haka ba kowa ba ne zai yi magana ka ɗauka sai ka mishi raddi. Ba kowa ba ne zai yi magana ka ɗauka sai ka yi masa hujumi ko wani abu makamancin wannan. Domin da yawa masu kawo irin wa'innan fitintunun da ababen cece-kucen ba su da wani aiki in ba wannan ba. A da'irarsu da za ka tambaya ƙila za ka samu daidai da ta'alim sai su ɗau watanni ba su je ba. Balantana kuma sauran munasib ko ma'atim. Amma a hakan nan idan abu ya danganci fitina har ya shigo social media ko ma su su shigo da shi, za ka samu su ne gaba-gaba wajen yaɗawa da wajen zafi. Su irin masu su irin ga mabiyan jagora na ga sun yi zafi, suna zage-zage, suna cin mutunci, suna waye waye waye. Kai ka ce idan aka je garinsu ba za a samu wani mabiyin jagora lamba ɗaya ba sai wannan. Alhali kuma ba haka ba ne. Kawai so ake a yi amfani da hakan a gusar da mu akan hadafinmu, ya zama mun mance da menene muke fata, me muka ɗauri a kai, mun koma muna ta wani abu daban, shine wato yaƙan junanmu. Har ila yau fa ba mu wuce marhala ta da'awa ko tabligi ba. Muna buƙatan mutane su fahimce mu, ba wai kawai mun wadatu da waɗanda muke tare da su ba ne ba. Har ila yau malam ƙoƙarin da yake shine al'umma su fahimta. To yanzu su wane ne kayan aikin da malam zai yi amfani da su wajen ya fahimtar da al'umma da'awar da yake yi? Mu ne. To shin mun zama kayan aikin nan da gaske? Yanzu mun zama abin a gani a kwatance da mu wajen kyawawan ɗabi'u da taka tsantsan da kamewa a kowane yanayi, a kuma kowane hali? Za mu ga ba mu zama ba. To me yasa ba za mu zaman ba? Ba za ka iya haƙuri ba ne? Ko zuciyarka ta fi ƙarfinka ne? Baka san ya kamata ba ne? Ko zuciyarka ta fi ƙarfin wannan ne? Ba ka da hankali ne? Ko zuciyarka ta fi ƙarfin hankalinka ne? Wane ɗaya ne daga ciki wanda kai kake da shi? To in ka san kana ɗaya daga cikin wa'inda son zuciyarsu ko zuciyarsu ta fi hankalinsu tasiri, to da wuri ya kamata ka fara shirin gyara kanka da kuma maida hankalinka inda yake. Wannan shine abin da ya kamata mu yi kuma shi ya kamata mu aiwatar. Sheikh Zakzaki bai gama kiran mutane ba, don haka kada mu bari hankalinsa ya ɗauke daga al'umman mutane waɗanda ba su fahimta ba zuwa kuma gare mu. Zai zama kenan ba ci gaba ake ba, baya ake komawa. It means an faro daga farko, daga lokacin da da'awa ta koma cikinmu. Alhali muna buƙatan ta ci gaba da kasancewa a waje ne, na waje na fahimta suna shigowa. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.